Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Tirka-Tirka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum da muke kawo al'umma baƙi nau'i daban-daban domin mu zo a yi baje koli na wani maudu'i, a yi muhawara zazzafa, kuma a yi sharhi da fashin baki na maudu'i wanda yake akan gaba. Manufa wannan shirin shine koyaushe mu fito da gaskiya, kuma mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan haƙiƙanin gaskiya al'amari da kuma fahimta irin ta mutane. Ita kafafe na yada labarai irin waɗannan wurare ne waɗanda muke ba kowa dama ya faɗi iya fahimta ta yayi sharhi. Mu ba al'umma dama domin ita media ana da a matsayin public court, a ba al'umma dama su yi hukunci. A tsari na siyasar jihar Zamfara, idan akwai wata dambalwa irin ta siyasa wadda ta karaɗe shafin yanar gizo kuma ta tada hazo a tsawon sati guda a jihar Zamfara, shine canjin sheƙa na wasu makusanta jigajigai na siyasar gidan Sani Abdullahi Wamban Shinkafi. Daga lokacin da suka ɗauki mataki na zuwa su yi ido huɗu da ministan tsaro ƙarami Bello Matawalle, kuma suka ayyana mubaya'a su zuwa ga Bello Matawalle, mutane da dama fa sun ci gaba da sharhi da fashin baki akan dynamic na kalar siyasar da ta bullo cikin APC. Canjin sheƙa ba na barin jam'iyya ba, na canjin ubangida daga wannan gidan zuwa wannan gidan, amma a siyasa guda. Wasu suna ganin wani salo ne fa sabo wanda gidan Wambai an ka fara bullowa da shi, cewa kana nan jam'iyya ɗaya da ubangidanka amma kayi canji na ubangida na siyasa. Mutane da dama sun faɗi cewa idan kaga an samu matsala irin wannan, to akwai kasawa irin ta shi wanda ajigo jagoran, domin da ya tsaya ya abin da ya kamata, mutanen da sun ka shekara sama ga 20 suna mu'amala irin ta siyasa da kai, abu ne mai wahala a ce sun gudu sun baka ɗaya rana. Sannan idan mutane suka yi bibiya ga kalaman da wa'yan bayan Allah sun kai da sharhi irin na siyasa wanda suka yi na ƙoƙarin nuna ma al'umma haƙiƙanin haƙuri wanda suka yi na zama a gidan siyasar Wambai da kuma ci gaba da biyayya ga Wamban Shinkafi domin ci gaba da gina sha'anin harkar siyasa ta. Akwai wanda sun ce sun shekara sama ga 20, wasu sun ce tun dawowar demokradiyya 1990 na suke tare da shi. Duk abin da ya koro kusu daga rami ya fito cikin rami ya faɗa cikin wuta, to tabbas ya yi wutan nan zafi. Wasu waɗanda ba su yanke shawarar barin Wambai ba jiya sun zo sun yi sharhi da ta'aliki irin na siyasa, kuma sun ayyana butulci cewa su waɗanda bayan Allah da suka yi ma Wambai abin da sun kai, sun ayyana su kuma sun jehe su da butulci, sun jehe su da rashin haƙuri, sun jehe su da kalamai na rashin gode ma Allah, tare da jaddada cewa duk abin da ya kamata a yi ma mutum na mai da mutum ɗan adam mahaluki a siyasance, Wamban Shinkafi ya musu. Su kuma yanzu wayan gaban Allah suna da nasu hujjoji, la'akari da irin bauta irin ta siyasa wadda sun kai gidan Wambai da kuma kallon abubuwan da ke kai suna dawo daga sadda musamman aka yi haɗaka suka jingina jam'iyyar su ta APGA, suka yi mubaya'a ga tahiyar APC, da hankalinsu suna ganin abubuwan da ka gudana. Kila sun cimma limit na haƙuri, la'akari da cewa duk abin da aka samu ga siyasa zuwa ta mabiya shi aka la'akari da shi. Ministan tsaro ya yi wani bayani wanda su suke kawo hujja da shi, waɗannan waɗanda suka canza shawarar barin Wambai, cewa misali da ya bayyana yunkurin an sassu Gabdo da ya suka cije suka ƙi tafiya, ya nuna cewa Abdulaziz Yari ya yi musu Gabdo halacci, kuma suna jin kunya irin waganan ta zaman su 'yan adam a ce su yi ma Abdulaziz Yari butulci. To wannan ya nuna cewa da a ce kila Wambai ya yi musu abin da Abdulaziz ko kwatankwacin abin da Abdulaziz ya masu Gabdo, kila da ba su batta hiyar gidan shi ba suka canza mai gida cikin jam'iyya ɗaya. To wannan dai abin da beauty na demokaradiyya shine a samu bambancin ra'ayi, a samu bambancin fahimta, kuma kowa da yadda yake hangen al'amari. Mu kuma abin da an namu shine idan maganganu sun ka zo dunkule, mu jawo waɗanda adda kalaman nan, mu jiwa musu maganganun su buɗe, sai a ba jama'a dama su yi hukunci. Yau cikin iyawan Allah, kamar yadda muka yi jiya, mun karɓi bakuncin mutum uku daga cikin waɗannan jigajigan na tahiyar Wambai waɗanda sun kai canjin sheka ta ubangida.
Daga ciki akwai mutum na farko daga cikinsu, Honorable Awwalu Yahaya Bungudu. Yana ɗaya daga cikin waɗanda aka tahi da su wurin ministan tsaro kuma suka jaddada wasu daga cikin kalaman da suka je tsohon mai gidansu Wamban Shinkafi da su. Akwai dattijo Alhaji Abdullahi Transport. Shi ne mutum tilo wanda aka tada gaban minista aka faɗi abin da ya yi ma Wambai na taimako na rayuwa tun kamin a ce siyasa za ta canza fasali, Wambai ya zamo abin da ya zamo. Ya ayi ta'aliki akan taron shi da Wamban Shinkafi, irin gudunmuwar da ya ba Wamban Shinkafi da kuma taimakekeniya irin ta siyasa wadda sun ka baiwa juna, da kuma abin da ya zata a ce an mashi matsayin sakaya wanda ba a mashi ba. Akwai Honorable Jamilu Magazu, protocol na gidan Wamban Shinkafi. Dukkaninmu da ka mu'amalanta gidan Shinkafi mun san shi, mun san matsayin shi, kuma mun san da cewa yana ɗaya daga cikin 'yan gida wanda in dai za ka mu'amalanci Sani Abdullahi Shinkafi, dole in dai musamman ana cikin garin Gusau dole za ka gan shi. To sun shigo nan, su ma za mu jefa musu kalamai irin waɗanda waɗancan sauran 'yan uwan sun ka jehe su jiya, kuma su yi muna bayani da kuma dalilin da yasa sama ga shekara 20 bayan sun yi haƙurin da sun kai dai suka yanke shawarar su bar Wamban Shinkafi. Shiri ne wanda za mu ba da dama su faɗi haƙiƙanin gaskiya a bar jama'a su yi hukunci. Suna na Anas Sani Anka, ni zan je akala wannan tattaunawa. Kuma baba, ina so in buɗe tattaunawa ga da kai. Na ji kalaman da aka gaya ma minista Yariman Kwaran Gano da bakin shi.
Masha
Yaka faɗa ma minista matsayinka ga Sani Wamban Shinkafi.
Masha Allah.
Tarewa ka da Sani Wamban Shinkafi.
Masha Allah.
Da kuma biyayya irin ta taimakekeniya da kun kai ma junan ku siyasance.
Masha Allah.
Zan so ka koma yi mana shinhiɗa. Alaƙar ka da Wambai, haɗo ka da shi, taimakekeniya irin ta siyasa da kuma biyayya irin wadda ka yi ga shugabanci na tahiyar gidan Wambai har Allah ya kawo ku ga gaba.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina yi ma Allah godiya da ya kawo ni wagga rana.
To.
Na farko, a 1999,
Shekarar 1999.
Yawwa, akwai wani ana ce mai Ima, wani inyamuri ne.
To.
Shine lokacin mun dan samu matsala da wasu wani fati, sai ya ce man to taho in kai ka wurin fatin APGA mai zakara, ban santa ba.
To.
Mun ka tashi mun ka tai holo, banda mun zo holo ɗin nan ne iski shi Wamban Shinkafi kwance bisa tabarma.
Nan waga polo ta
Wagga holo wagga ta Gusau, muna tsohuwar tasha. Kai Ima sai ka yi ma Wambai magana.
To.
Ce ga wani mutum nan, kaji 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 abin da yake faruwa. Kana ji ko? Shikenan sai ya ce to ya ɗauki wanga mutumin ya rubuta sunana a sashen APGA. Sai ni dawo cikin tasha, duk wanda ni gani in tahi da shi. Lokacin Yarima, ina ganin Yarima ne gwamna.
Yarima ne na
Eh, ka gane ko? Sai mutanen Yarima suna ta ce man in bari tun da ni ma'aikacin dan union ne.
Dan union ne kai.
Eh, suka ce in bari, in ban bari ba wani abu zai biyo baya. Sai magana inda duk wannan magana ta zo, sai in hita batun ta in ta ɗebo mutane ina kaiwa holo wajen Wambai. Wambai yana nan kwanci ne.
To.
Ka gane ko? To a lokacin nan babu waya, sai landline. Wambai yana kwanci ne nan holo. Akwai lokacin da nikan zo gidan Alhaji Aikau in siyo tuwo in kama, yana kwanci ne, ya ci abinci ne. Kuma ya kwashe mu yana matsayin state chairman, mun ka tashi mun ka tai haka Abuja. Ana nan wurin sai ya kwashe mu da tsohuwar tahiya, waccan tsohuwar tahiyar da nika yi ma magana, babu ko mutum guda cikin Wallahi.
na aka magana. Na fahimta.
Ni ɗaya ne rage yanzu ga halin tahiyar gidan Wambai, yanzu ni ɗaya ne rage, ba kowa.
Wanda kun ka faro ta
Duk wanda mun ka faro da su 1999 ba mutum ko guda.
Subhanallah.
Wallahi ba ko guda.
To ci gaba da bada.
Ya ɗauke ni daga nan cikin tasha nika zuwa lokacin fijo ce, sai in hau gaban mota in ta in kai mai mota Samaru, ya hau gaban mota ya tai Abuja. Ana nan ana nan ran nan sai ya gayyace mu gaba ɗaya muka tai Abuja. Muna zuwa an ka kama muna hotel, an yi convention, sai ya ce muna don Allah mu tashi cikin wannan dare mu yi mai addu'a. Mu yi mai addu'a, yana tunanin Allah subhanahu wa ta'ala zai mai national secretary Na APGA.
na APGA.
Muna nan ana ta addu'a, muna ta addu'a. Sahiya ta mun gamo national convention muka dawo Gusau. Muna dawowa Gusau, wallahi ba a yi sati ba an ka zo da wani dogon ambulan an yi mai national secretary. Muka yi ta Muna nan to yana Samaru.
Muna ganin kamar shikenan da
To gidan da yake Samaru na haya ne. Kamar na dai haya dai zance. Wasu sun ka zo gidan sun ka sassare shi. Mun ka tashi mun ka tahi Abuga.
Nan abu ga mi suna wannan abun nan na kusa ga labin labin labin.
Ina
Akwai wani asibiti na kusa ga Daula.
Ok, Daula, Daula. Asibitin Daula.
Asibitin Daula lokacin mulkin Dallatu. Mun ka je an ka kai shi wurin. To an kai shi wurin, ka gane ko? Sai an ka ce to wanga abu bai, an ka ɗauke shi an ka kai shi Kano. Daga nan mun ka cika motoci mun ka tai Kano wurin gani ne.
Subhanallah.
Mun ka je mun ka gan shi. An kai komi an ka gama. Ka gane ko? An kai wannan an ka gama, an ka sake dawowa. Shugaban APGA na wancan lokaci ya kai yana bayanin cewa shi wanga abin da an kai ma sakatare ne bai ji daɗi ne ba. To mu mabiya mu ma ba mu ji daɗi ba.
Haka.
Dan abu ne wanda baka ji daɗi ba. To ana ta dai wagga tahiya dai, in dai takaita ma maganan nan. Tsakani da Allah, ga halin yanzu da nake ciki, ko hili banda.
A to amma yanzu tsawon shekarun da kun kayo tare da shi da ya zama national secretary, mi a taimako wanda irin na siyasa wanda za a ciya muku? Tunda duk wanda kai national secretary na jam'iyya.
In dai a ce wani taimako hakan ga, to gaskiya in dai ba ya ce mai in ɗauko mota ba matsayina na transport, in ni ɗauko motar nan kuma za a bi ni da bincike a gani gadda in ƙaru.
Subhanallah.
Wallahi tallahi za a bi ni da bincike, dan akwai wani ban so ma huɗu suna ne, ya tahi da takarda da littahi yana binciken motocin da ni ba da don mi, dan dai ga in ƙaru.
Inna lillahi.
Ka gane?
To yanzu mai kan mallaka tsawon shekarun nan da kai cikin siyasa APGA?
Tsakani na da Allah.
A misali don ita unhwanin siyasa, alheran da za su biyo baya. Idan ka dubi wasu yanzu, misali in ka ɗauki siyasar gidan Abdulaziz Yari, duk waɗanda suka gina siyasar nan, misali ma ɗauke daga 2011 sadda ya zama gwamna zuwa yanzu, ai akwai ƙwarori waɗanda 'yan cikin gida ne kuma an gina su siyasance, wasu sun mallaki abubuwa nau'i daban-daban a matsayin riba wadda sun ka ribantu da ita na mu'amalar siyasa. Yanzu kai irin ka da tun da wan bai fara siyasa kake tare da shi zuwa yanzu, menene za a ce gashi riba irin ta siyasa wadda za a ce ka ci?
To ni ban da ita.
Baka da ita?
Gaskiya a ban da ita, tun da kaga dai bari in karanta ma wani abu. Tun da ni karanto ma wancan zancen har kuwa wa garana, gidan haya nake.
Gidan haya.
Wallahi in shekara ta ƙare 100,000 nika biya duk shekara, gidan haya nake.
To amma ka taɓa koka mai?
Eh?
Ka taɓa koka mai cewa baka mallaki gidan kanka ba? A misali tambaya ce.
Ban taɓa koka mai ba. Saboda ko na koka mai ko na abun nan, mutumin da ka tashi da shi duk tsawon wancan shekaru, ai kai da kanka ka san tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai shi wannan matsayin, ya kamace ya buɗa ma wani wuri inda zan samu har in mallaki gidan kaina.
Ya san baka da gida. Haka ne.
To ba a buɗa man ba. To ya za a yi ko shi ya sani, ai ya sani, ba sai na haɗi ba, ya sani, ya san zaman da ni da shi, ya san wahalar da ni da shi, ya san duk abubuwan da muke tare da shi, kuma ni na riƙe shi amana.
Yo Allah.
Kai bari in ƙara faɗa ma wata magana. Lokacin mulkin Matawalle, Matawalle yana gwamna, suna shinkahi da shi da mai jama'a. Mai jama'a ya bugo man waya ya ce transfer, ni ce ina ma albishir, ni ce to na gode.
To.
Wambai ya neman ma SSA, ni ce Allah ya saka da alheri.
Yo.
Kana ji? Wallahi da sun kado mai jama'a yana tsahe kira ne ya ce transfer ta gidan mai gida yana biɗakka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na tun da ni an kai sallaman garba bai min magana ba, dibi na ya kawai mai bisa ruwa mai da ni banza wallahi. Kai ni da kaina ni rena kaina ni taso wallahi ni gida wallahi.
Ka baro gidan?
Dole to ya zan yi. Sai sa'an nan daga baya ya kira ni ya ce to transport wannan kujera na bawa ne, shi ko wani ɗin nan ya ɗauki 50,000 duk wata ya baka. To wallahi wannan 50,000 da ya ce ba duk wata, har yanzu wa garana wallahi ban samu ko kwabo ba, har Allah ya sa Allah ya iko ne.
Sai nawa ta ƙare.
Eh.
Kuma 2020 kuma APC kai ta gidan Wambai.
A'a.
Cewa ne ita kai kuma a
Da ni an kai wanka gidan Wambai, duk abin da aka yi gidan Wambai wallahi da ni aka yi ne. Ba a taɓa canza gidan Wambai ba, wallahi da ni aka yi ne.
A zan dawo gare ka baba, magana ka akwai tausayi cikinta.
To.
Honorable, an ta wurin minista da kai, kuma mutane da dama suna ganin kun kausasa kalamai kamar abin da kun kai mawan bai kun wuce wuri, domin ana ganin cewa kila bata kai level din a bayanan da kun ka hito da su ga hili ba. Jiya wasu daga cikin magoya bayanan nan sun faɗa cewa kun shigo da abin da ba a yi tsammanin koyar nan ba, don kiliya kes ne na butulci. Wai mi ya hassasa wanga rikicin har kun ka yanke shawarar barin gidan siyasa gidan Wambai? Ina so ka yi ma jama'a bayani hilla hilla.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai, wanda duk ɗan siyasar da a jihar Zamfara ko kuma duk wani mutum wanda ya san shi wane ne, Mutum ne ni na san shi tun muna yara muke tare da Bature. Yayana ne, ya bani yan shekaru, amma dai muna mutunta juna, kuma abokina ne, kuma duk inda mu'amala muke da shi, duk hulɗar da muka yi tare da shi muka yi shi. In sana'a muka yi, sana'a kala guda muka yi. In abinci muka bida, tare muka bida abinci. In siyasa ta kama, siyasa muka yi. Kawai mutum ne zo ya ce maka shi yana siyasa, wai siyasa sana'a ce. Ya siyasa da zama sana'a?
Gaskiya.
Siyasa hulɗa ce ta biɗa yancin ɗan adam, wanda yanzu irin ma hulɗa da aka yi ta siyasa zo nan aka yi. Yau in aka ce za a hulɗa, za a tsaye da ɗan takarar gwamna, za a ce zon kaza a ba su kaza, zon kaza a ba su kaza. Muddin ɗan garin ku ko ɗan uwanka baya cikin wa'anga mutane, ya za a ɗauko ɗan garin a ba da shi?
Akwai wahala.
Jam'iyyu ga sunan kala-kala cikin ƙasar Najeriya.
Ƙwarai ku.
Ga jam'iyyu nan daban-daban daban-daban, wadda ta maka daɗi ka shigo, amma lokacin da za a raba makamai, za ka ga an dawo kowace jam'iyya ta ce a yi balance na makamai saboda mi a samu inda aka cimma. Wanga Bature da suka janjata butulci, mutum ne wanda shekara 25 zuwa da shida tare da shi, wanda ni tun ban ta gidan ba mu'amala ta haɗa mu daban. Bature sai swahiya ta sai marice ya ina aiki, ni na yi tukin mota Starlet, ina Bungudu Gusau, tun ana ɗauka naira 40 haka nika ɗaukan mutum daga Bungudun kai shi Gusau. Amma akwai radda da Bature ya wuce ko ya zo da mashin, ce don Allah ka ɗan jira ni, in jira shi, ban san me ya kwalla me ka tsanta can ba, in jira shi ya taho karhe 10, wani bi Wambai da zo da marsandi, da marsandi ya ka tahowa nan ya dole sun yi dare karhe 11, 12 na dare.
Ka jira shi kuma.
In jira shi, ba naira za a ban ba, soyayya ta da Bature sa ni jira shi, Wambai ya zo mu gaisa, in juya in ɗauki Bature mai wata ran mu samu fasinja, ran ba za mu samu fasinja mu wuce mu je mu. Wanga mutumin Baturen, ina faɗa maka, lokacin wannan marsandi na sani ita da aka Wamban shi, ban taɓa sanin shi da mota kuma kamar yadda ka ji Allah transport ya faɗi. Wannan gidan nashi tun ban fara zuwa gidan shi ba, har kai wata ran in zo da Bature sai na kai shi a Yana ciyaman na ward na Bungudu Local Government kuma na APGA.
Har gidan.
In kai shi gidan, in baro shi, in zo in ci gaba da sana'ata.
In za ka koma ka ɗauko shi.
In za mu koma dare in mai da shi. Shi Bature wanga suka cewa ya butulci.
Gaskiya sun je.
Baturen gada suka cewa ya batulce, shi Bature suka cewa ya batulci, ko kuma in ce shi Bature shi da san tarihin shi wanda zan baka. Yau Bature shine aka taho da shi. Yau Wamban Shinkahi ya gina gida samar sadda ya gina gida da ni an ka lancin buɗe gidan shi. Sabon gida wanda mun san sadda yana gidan aro ko gidan haya.
Subhanallah.
Baturen ga shi ya ja mu ya sa mu cikin abu tun ba mu da mukami.
Hakkun kai ga
Amma haka in ya ƙara gushi ya ce kai ƙara gushi nan, in ya ƙara gushi kai ƙara gushi nan, haka muka yi taya da Bature. Kuma haka nan muka jawo mutane daga ƙauye. Yau duk wanda a esco na gidan Wamban Shinkafi, Bature da mai jama'a suna kawo su.
Da kansu.
Tun ana APGA. Shi ka zuwa ya ɗauko mutum. Ina akwai wani mutum da na je ya magana cikin maganganun da kuka yi nan, na ce mishi wani something dan mada.
Dan ma da eh.
Duk tashin hankalin da ya faru da halin da ake ciki yanzu, wannan ishe shi ya fara shi.
To amma ai bai bi ku ba.
Bai bi mu ba.
To To.
shi ya kisa, bari mu faɗa maka wani abu. Radda muka haɗu Kaduna, Wamban Shinkafi ce mu isko shi Kaduna, wanda shi Bature shi ya yi labarin cewa a irin press conference da shi mai gidan mu kai da Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, yana ta yaban gwamnatin PDP, ta gwamnatin PDP, yau ya ce Dauda kaza kaza, nan yayi daidai, nan yayi ka komi da gwamnatin PDP ta yi daidai, wanda mu mun san APC muka cikin APC muka
Magana ta gaskiya. Kuma adawa ya kamata a ce.
Muna zanne wa za mu tunkara shi a shugaban tahiya gidan Wamban Shinkahi, wanga ba wanga wannan ban Allah da gani Bature Rabi'u Salisu Bature shi abin ga na ji wani ma ya ce wai ko an kore shi.
Ya ce korarre ne.
Ko korarre ne, bai cikin yan gidan.
Haka suka ce.
Tun daga 2019 da mai wannan ya faɗa zuwa yau, a kawo min bidiyo guda ko zuwa gaisuwa ko ɗana are ko taron siyasa guda biyu waɗanda an kai an haƙare babu Bature gehen damar Wambai.
Gaskiya akwai wahala.
This is a challenge. Duk wani wanda zai zo ce Bature Bature ne, ya kawo guda wanda an kai. Mutumin da ka zanna da shi yana gidan haya, ya mallaki gida Gusau, ya sai hili Shinkahi, duka fata alheri muka mashi. Radda aka aza gini mun tai Shinkahi mun ga gini na duka mu kowa fata alheri yamma Wamban Shinkahi. Muna zanne lokacin Mamuda ne ko lokacin Abdulaziz. An yi siyasa an kare, aka ai ta siyasa akwai roman demokradiyya. An baka Wambai Shinkahi masuna da kujerar hajji guda biyar.
Wa ya bashi?
Na mance ban ita na tsakanin biyu, ko Abdulaziz Yari ko Mahmud Aliyu Shinkafi. Irin an yi siyasa da kai an kare lahiya, ana son a taimaki opposition party. Wallahi tallahi in an ce abin ga Bature Bungudu ba zai taimaka ba wani lokacin ba zai yadda.
Saboda kusanci ne.
Saboda kusan shi da shi, wanda duk wahalar da aka yi da shi aka yi. Aka waye gari wallahi ɗiyan shi ya kwasa sun kai Makka.
Inna lillahi.
Akwai yaron da wallahi kowa taimaka kallo zai dan bai da ƙarfin da kai ibada. Duka muna ji muna gani, gaban mu aka yi. Wannan bai sa muka mai butulci ba. Kuma shi baturen da suka magana ya butulci, bai butulcin ba.
Ya haƙura ci gaba da biyawan
aka ji haka nan, kuma ko baka fuska babu wanda ya gwadi daga cikin mu. Akwai waɗanda muka yi tahiya da su tun wannan lokaci, yau ba ko guda.
Sun kama gaban su.
Su zo za su tsere, wanga ya wuce shi ɗai, wanga su wuce su biyu, wanga su uku, wani ma sai an kulla takara da shi ya tsere.
Subhanallah.
Haka muka yi ta tahiya, muka yi tahiya, muka tahiya. Mafarin wanga fitina da na gaya maka, shi wannan Isha Umar da ka gani, duk bala'in da ya faru a gidan Wambai yau, Isha Umar ya kulla shi.
To amma kuma ya zo nan yana jiho ku da kalamai.
Ya gama jihon mu. Ai radda muka je cikin Kaduna, shi Wambai ya tuna, ai ya ta jiran mu mu taho lokacin muka ce mai mun je cin abinci. Isha Umar da ya kwashe mu ya kai mu gidan wani dan PDP.
To.
Da niyya in mun dawo Gusau ko kuma in ya dawo da Kaduna mu zo mu zanna mu yi hulɗa da shi, mu baro gidan Wamban Shinkafi. Isha Umar dan uwan shi ne, wallahi ban san sunan shi ba yanzu haka.
Amma ya kai ku gidan shi.
Amma shi ya ja mu ya kai mu gidan shi.
Siyasa.
Shi ya ja mu ya kai mu gidan shi, ya ce a bashi. Muka zo ya ce a'a, ai tun da jagora adda kuɗin bayarwa yanzu zan fara mu bi jagora. Muka ce ba mu bin jagora. In har za mu bar gidan Wamban Shinkafi, matsayin mu na wanda ne shekaru da shi, mu auna mu muka yi mitin mu na farko, mu auna mu lissafa mu gani shin wani ɗan siyasa za mu ta san wanda zai taimake mu.
Haka.
In har za mu bi gidan Wamban Shinkafi a shekara 20 da mutum mun saba, wallahi ni ne matata akwai wanda na ɗauko taguwa na canza gidan, na canza kayan canza gidan Wamban Shinkafi, ita ce za a auren wahalar banza.
Wurin wahalar banza.
Wallahi ina da matar da kace haka, ba zan faɗa masu nan da wurin mata biyu gaba.
Subhanallah.
Eh?
To.
Haka muka yi ta tahiya da bawan Allah. Yau muka haɗu wannan tahiyar da muka yi Kaduna, mun je Kaduna mun zanna, bawan Allah ga ya kira mu, Alhaji Bature ya ce mishi to, shi Bature Bungudu ya kira shi, ya ce ran kaɗi to ga mu ka ce mu taho ran nan, kaga na kira ka kan naga hulɗar tamu ana yaban Mulkin jihar Zamfara.
Dauda.
Kaga abin da ya kamata mutanen ga mu masu biyayya ne gari ka. Idan PDP za mu yi da yau da mun te kowa ya ɗauki taɓa kada aka ce mata.
Ƙwarai ko a sa san cewa kawai mun canza.
Kowa ya ɗauki haɓa Ita sa na PDP aka yi. Ko mu sai lemomi mu koma da su Gusau.
Gusau.
Wambai ce mishi a'a, kai baka da hankali. Ai yanzu ga Gusau babu dan siyasa ƙwararre wanda ya wuce Abdulaziz Yari. Wanda shine mun kai kamfe 2015. Ya sa hannu aljihu ya soke hulla gaban goshi. Yana cewa Abdulaziz mutumin banza ne, bai son gaisa da mutane, bai kaza bai kaza bai kaza. Babu inda ya taɓa da rayuwa ta da shi, zaman da shi duk shekarun da aka yi. Ban taɓa jan ban ya bi Abdulaziz Yari ba sai wannan ranar.
Cewa abi jagora.
Wanda dukkan mu kowa hankalin shi ya tashi. Tura ce mishi to ranka in ka ce mu bi shi mu bi shi.
To.
Muka yadda muka zanna muka yi mitin. Ya faɗi abin da ya son faɗi har inda a cikin wasu abubuwa ma da ba mu haushi ga tayar. Alhaji irin shi babban mutum. Babban mutum ne.
Ƙwarai ko ba a dautin wannan.
Ka fahimce ni? Ya zo yana kunna muku audio cewa wai ga waɗanda da tashi kashi. Idan babu ta inga tawakkali ko ka san wanda ya tashi kashi sai dai ka ɗauki mataki. Ba ka zo kana haɗa ma duniya cewa wai wane ya tashi kashi ne ba. Ba ga wannan nan ba. Duk abin tuhuma ce ka kai shi kotu.
Gaskiya.
Ku yi ta shari'a ba. Amma saboda me za ka samu kiyayyen mutumin da shi ne ya taimake mu? Ba mu ba mu san daɗin siyasa ba sai da Matawallen sai wannan alaƙar da aka yi.
Akalla kun ka samu 'yan damammaki.
Akalla muka san cewa wai ma an kai siyasa za ka samu wani abu. Babu kuɗin da na kai ma gidan siyasa. Balle wani ya tunanin wai mun bi Matawalle don ya ba mu kuɗi. Ko muna son mu ta gidan jagora don mu samu kuɗi. Siyasa ta aƙida mu dai wannan click namu. Duk wanda ya waɗanga shekaru gidan Wamban Shinkafi.
Gaskiya.
Siyasa ta Ita a gaban shi kuma ita ce muka yi.
hankuri na ya ɓaci.
Haka muka yi ta haƙuri, muka yi ta haƙuri.
To me ya faru bayan kun baro Kaduna?
Bayan mun ai na gaya maka bayan mun baro Kaduna.
Tunda ya ce ga abin da ya kason a yi.
Yawwa.
To kun amince ku bi jagora a tsadin lokacin?
Mun amince, mun taso, mutumin nan ya ɗauki 'yan kuɗi 800,000 ya ba mu.
Ku nawa?
Mu 46.
800,000.
800,000. Tabbas shi ya biya mana mota, shi ya biya mana mota. Muka zo mutane muka ta lissafi. Kuma kafin mai tahiyar ga alaji, ka san duniya yanzu komai buɗe yake.
A ƙwarai ku.
Kowanne ta kira mu, mai gidan ku ya samu kaya. Abdulaziz ya ba shi kuɗi, ya ce ɗauko ku a zo a tayi wurin ɗaura. Ko kuma an kai wasu labaran ma ba zan iya faɗa maka. Saboda ni in ba ka da hints na labari wanda gashi Sai dai ya ce wane ya ci, wane ya ci.
Eh, gaskiya.
To mun ji waɗanga labari cewa mai gidan ku na bisa kaya. Ba abinda an siyasa, Alaji, idan ka samu in samu.
Ƙwarai ku.
Idan baka samu ba, mun shekarun an za mu shekarun Annabi Nuhu da kai dukan mu sana'o'in da muka yi. Da hanyar da muka za mu bi da abinci.
Amma dai in samu ya zo yana da kyau a baza kowa ya samu.
Ita siyasa, in daɗinta ya zo, Daɗi. In wahalar ta ya zo, mu ji wahalar ta. Mun saba mu tashi mu te samu gidan shi mu yi meeting tun ƙarfe 2 na sahe, tun ƙarfe 2 na rana har wata sahe ta waye.
Har sahe ta waye.
Wallahi tallahi mun sha mu daɗe mu kwana zane.
To me aka tattauna?
Kuma ba tunanin mu wai a ba mu wani abu ba. A'a, mutunci ne ga mu magaba, ba mu son shi waiwaya bai gane mu ba.
Yau.
Biyayya ce, Alaji. To wanda duk muka waɗanga abubuwa muka zo mutane aka zanna mitin, to jama'a, me ya kamata?
Gaskiya.
Abin da ya kamata mu taho mutumin ga kun ga mun yi ga shekara da shi, mun yi ga tenuwa da shi, duka dai siyasa ga wanda kuma ga ya fara ta yanzu.
Haka za a ci gaba.
Ku zo mu dan yi wani abu na moving na nuna mai cewa to fa kamar ba mu yadda ba.
Gaskiya ne.
Muka zo muka zanna akalla mu 50 cikin wata plaza haka. Ku bari mai bidiyon ga mutumin ga yan ɗan siyasa ne.
Dole zai razana.
Zai gane me muka yi.
Ƙwarai ku.
Muka zo muka tashi, wanga ya gabatar da suna ne, ni ne wane, na riƙa kujera gidan wane, yanzu ina da matsayi kaza. Haka muka tafi, ba magana ba ba komai, muka aje bidiyo. Cikin mu sai guda tura shi haka social media.
To.
Ana tura bidiyon ga, wallahi tallahi dan siyasa original.
A dole.
Dukkan mu abin da muka aza zai kira mai babbace mai ce ku dawo mu ci gaba. Ba rana kuke ba ya muna kace kace, babu wanda bai biyayya gare shi. Wallahi cikin mu akwai wanda in yan mai tsawa sai ya girgiza.
Subhanallah.
Saboda tsoro da biyayya da muka mishi. To haka muka yi ta tahiya, Alaji, abubuwa suna rincaɓewa. Yau a ce an waye gari wai cikin yaran nan duk wanda a gidan Wambai yanzu kowane ne kanan mu ne.
Tunda isko ko ya cikin gida.
Babu yawan mu cikin gidan. Haɗiya muna da gidan Wambai. Don ko da muka haɗu da shi ya haihae ɗan ɗan shi na farko Abba ba.
Kaɗan ko daɗe ka ko ga Abba ya yi shekara 20 yanzu.
Eh?
Na ce ya yi shekara 20 yanzu.
To balle sauran waɗannan da na biyo baya. Yaran nan ko sun so in mai gidanmu ne ta matsan ɗiyan mu suke.
Gaskiya ne.
Wanda abin da ya kamata su mutunta. To kuma abin da ma zai ƙara baka mamaki ɗan jarida. Mutumin gawa lokacin da aka ce ya samu kuɗin, amma aka ce mu ɗan uwanka ya samu kuɗi, kafin ka haɗu da shi mai gidanka ya samu kuɗi. Ai za ka ga appearance ɗin sun canza, wasu abubuwa za ka ga sun canza tun da mun karɓe tare da mutum.
Ƙwarai ku.
Kaga yayi kaza, yayi kaza, da kaga mutum ya canza, in mutum ya an ma wani ya ma ƙara fahimci an ba in ƙarya ma ya faɗi za ta wanda mun riga mun san kowane ne.
Abin da za a aikace zai nuna cewa
Waɗanga dalilai suna sa da muka zo muka zanna muka ce to yanzu bayan mun gama wannan mitin kowa ya yi identify haɗin sunan shi, an ka kulle kyamara aka hana kowa magana. To yanzu jama'a mun yi bidiyo, in an kai kwana kaza bawan Allah ga kuka ba response, mun ma bai da ra'ayin a zo a gyara.
Kawai sai mu ɗaukan mu kanmu.
Kawai sai mu ɗauki mataki. Muka zo muka yi wannan shiru, sai kawai ya kama kiran mutane waɗanda ya ka ganin ya rena kurarsu.
Cikin kuɗin.
Maimakon ya kira ka ya baka ya ce ma ta ka isko su wani abin magana nan, sai ya ɓaci ya ɓaci shi ɓaci Alaji na kaskanci. Ya kira wanga ya ɓaci shi da kai za a can amana ta, ya aka can amana ka samu ban samu ka ce na ci amana.
Gaskiya.
Amma ka samu in samu, in ni wani abu da ban shi na ci amana.
Shi a ci amana.
Ka samu ban samu ba kuma ka ce kuma na in ta in wani wuri na in samu ka ce kuma na ci amana to saboda me?
Kuma ka ce A babu ci amana ciki.
Eh?
Babu, gaskiya.
To haka muka yi ta Alaji, abubuwa ne ba a ciya komai.
To yanzu zan dawo mu tai kai protocol Jamilu Abdulkadir Magazu. Yanzu misali ga wanda ya san ka gidan nan, ka ire-iren mu dai da muka mu'amalanci Wambai duk mun san ku sani na ƙwarai. Ya kake ji duk lokacin da an ka dube ku an ka ce kun yi ma Wambai ba daidai ba, irin waɗanga kalamai da kun ka tai kamar tonon silale ne kun kamai? Me yasa ba ku nemi ku zauna da shi ba, ku yi ƙoƙarin ɗinke ga matsala, sai kun ka tai kun ka mai terere irin na siyasa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dr. Anas, wagga tambaya taka na ji daɗinta.
To.
Dalilin da yasa ko na ji daɗinta shine kowane irin al'amari na rayuwa, idan mutum yana yin shi, to ana son a ci gaba ciki.
Ƙwarai ku.
Idan babu ci gaba Da wani amfani.
ba amfani.
Gidan Wamban Shinkafi, in yau ka shiga gidan nan, kamar yadda ka faɗa, dole ka sani.
Ƙwarai ku.
Ni ne ke hidima da baki, ni ne ke hidima da wasu abubuwa na cikin gidan shi. To abinda ya tayar da hankali da ni da sauran uwana ba komai ba ne illa mun gama karatun cewa dai shi wannan bawan Allah gidanmu.
Inna lillahi.
Dalilin da ya ɗaga man hankali cikin wannan al'amari, gwamnatin jihar Zamfara ta yanzu, ƙarshen jagorancin Dr. Dauda Lawal, tana da wata 3 aka dakatar da ni aiki a liaison office, ina casual staff.
Aka dakatar da kai?
Aka dakatar da ni. Kuma ta dalilin shi aka gaya ma wanda a jagora mu cewa ni yaron shi ne. Akwai maganganu inda bai ma kamata mutum ya yi su.
Eh, gaskiya ne.
Domin Wamban Shinkafi mai gidanmu ne.
To da wannan ta faru, ya kai da shi mai gida?
Na sanar da shi. Na sanar da shi. Ya ce ya sanar da shi, kaji kaji abin da ka faɗa. Allah ina buƙatar taimako.
Gaskiya ne.
A taimaka. Ya ce babu damuwa. Kwana ɗaya, wata ɗaya, sati biyu. Shi dai in taƙaice ma bayani, babu wani al'amari na gudunmawa.
Kawai dai ya baka dai da dabararka kawai. Subhanallah.
Har aka ma haihuwa, gidan haya nake.
Kai ma?
Shekara ta 10 da wata 6 yau tare na da shi. Dan nan iske su sun
Eh, amma shekara 10 ai tahiya ce mai tsawo, Alhaji.
To abu biyu ya ɗaga ma hankali. Na farko, su shugabannin namu waɗanda muka iske, irin su Bature, kuma Bature Salisu Bungudu, irin Honorable Bello Mai Jama'a, irin Honorable Awale Yahaya, ba su da girma gare. Wallahi zagi, faɗa, babu abin da bai yi.
Amma ba ga irin su Bature ba, dattawa misali.
Wallahi da su.
Ya buɗe baki ya zage su.
Ya buɗe baki.
Zagi.
Ya buɗe baki ya ce ma kai mahaukacin banza doki, yi mashi.
Ya zama zagi.
Karanta wa addinin musulunci.
Zagi ne.
Kwacewa haramun ce. Ba matsayinka na shugaba, idan mabiyanka ko mabiyanka kaga sun yi kuskure, call attention ɗinsu.
Akwai hanya ta hikima da aka sa.
Idan kai call attention ɗin mutum ka ga bai bi ba, sai ka ƙyale shi. Kamar yadda Honorable Awale ya fara ma bayani. Lokacin da muka te Kaduna wurin ɗaurin aure, mun je ɗaurin auren nan, mun isa lahiya, mun sauka hotel, ya kawo mana hotel, mun zauna. Aka ce gashi ya zo muka shi. Aka ce ya yi tattauna da mu duk bayanan da dai ka ji. To daga ƙarshe, tun daga shi baturen da mai jama'an da shi awwalan da mun ka iske, waɗanda manyan mu ne cikin gidan a siyasa.
Kun isko su gidan.
To su kansu naira 15,000 aka ɗauka.
15,000.
Da wanda an ka gayyato sauran esco na ƙananan hukumomi waɗanda mu muka san su, shi bai san su ba.
Tunda ku adda mutanen ku.
Wallahi tallahi billahi, ciyanwa na wards na Wamban Shinkafi, ina maka rantsuwa da Allah, cikin kashi 5 bai san kashi 4 ba.
San kashi
Bai san su ba. Wato wanga al'amarin, ni abin da ya zato da tsohon mai gidanmu, lokacin da muka dawo Kaduna muka yi zama wanda akalla muka kusan mu 50, muka duk kira sauran esco muka ce kun ji abubuwan da ka faru. Shin menene mahita? Mutumin nan mun nemi shi jagoran mu Bature ya kira shi ya gaya mai ga abin da ake ciki, abin da ya ba da, akwai wanda ya hito daga Gumi, akwai wanda ya hito daga Bukkuyum, akwai wanda ya hito daga Zurmi.
Kan da Allah.
Shin shi ma sai a ɗauki 15,000 a bashi?
Babu aikin hankali.
Fi sabilillahi.
Babu adalci ciki.
Da ƙarshe mummunan magana ya dawo ma Baturen da ita, wanda dukkanmu ba wanda bai kwanta da bakin ciki da damuwa akan wannan al'amari.
Subhanallah.
Hatta su wa'annan yaran da sun ka zo nan je suka muku wannan soki burutsun, hatta da su babu maganganun da ba su haɗi ba na against ɗin shi Wamban Shinkafi.
Kuma shine sun ka dawo sun ka yabai na.
Amma saboda suna da taƙiyya cikin zuciyarsu, wallahi tallahi wallahi, zaune suke gidan na, amma zuciyarsu tana nan tare.
Inna lillahi wa inna.
Domin wallahi gidan Wamban Shinkafi da gidan halacci ne, wallahi tallahi akwai mutane da dama waɗanda yanzu da sai dai su taimaki mutane, ba su za su
Ba su ka jiran taimako ba. Subhanallah.
Domin dalili shine ga wannan bawan Allah, duk mutumin da ya san lokacin da baka da komai har yana iya gudunmawa gare ka, a ce
Ya kamata ko ka mutunta shi in dama ta samu.
Ka taimake shi. Duk mutumin da ka maka hidima, ko ya yi ma aiki na cikin gida, ko ya kawo ma abinci, ko ya kawo ma abin sha, ko yi, to idan dama ta samu, haushi na cewa na kusa ga wuta shi ka jin zahi.
Shi ka jin zahinta.
Zai iya tunawa lokacin da mai girma ministan tsaro, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, ya ba Wamban Shinkafi damar ya kawo mutum 10 waɗanda za a ba makamai. For the start.
Oh.
Yariman Koren Ganuwa da niyyar da shi Wamban Shinkafi. Mun shigo gidan gabanin mangariba. Muna shigo sai ya ce, yau da maka jiran ka. Ina zo sai mun zauna. Sai ya ce, "How do you survive?"
Shi ka tambayar ka.
Shi ka tambaya ta. Domin ko na haɗu shi da iyali na, ina da matata. Ina da iyali. To ni abin da ya ban mamaki, kalmar nan idan har shugaba ko jagora ko mai gida zai iya tambaya ka kai yaro cewa ya kake gudanar da rayuwarka.
How do you survive? To it means To it means shi yana da kasawa daga ɓangare ne.
Akwai babban matsala ta rashin gudunmawa zuwa ga
Shi ne akwai kasawa daga ɓangare ne. Kila he is guilty conscious.
Yana kwance saman 3 seater da ya zama wannan wanda annan ke.
Na sani ne.
Sai ya ce, sai na ce mashi, ya ce kai, sai na ce mashi ya sanar sai ai buge buge muke. Sai ce mun ƙarya haka. Yanzu buge buge ko Abuja ba ya ci balle Zamfara.
Ah.
Ya ce Allah ya sanar sai buge buge muke. Ni kuma ga lokacin my own fair, kada in ce mai casual staff nake ce in bari. In na ƙi mai biyayya to dole zan bar gidan shi. Ni kuma ina ganin ina son in yi kuma ga ina zo gaba. Sai na yi ƙoƙarin in hide. Sai da ƙarshe sai ya ce mai to ɗan fawa bari in faɗa maka. Za ka sa in cire yadda da kai cikin zuciyata. Yana wannan magana saboda yana da hikimomi, ya san wannan kalmar za ta razana. Irin yadda nika mai biyayya. Sai na buɗe baki sai na ce mishi, eh ya sanar gaskiyar magana ina aiki da liaison office.
As casual staff.
Sai ya ce wani liaison office? Sai na ce mai, sai kame in buɗe baki in magana sai ya ce Abuja ko Kaduna? Ce Abuja. Sai ya gobe ya miƙe sai ce wallahi ƙarya ka kai.
Ah?
Domin dalilin shi gwamnatin Matawalle, deputy gwamnati da speaker da duk wasu jigajigan gwamnati babu wanda ya karhe cikin da irin dama da halaccin da Matawalle ya mai.
A ƙwarai ku.
Sai na buɗe baki na ce mashi na Abuja nake. Sai ce ba gaskiya ba ne. Sai na zaro ID card.
Sai na gwada.
Sai ce eh lalle kai yan fa abin da ka nazari kanka. Nawa aka biyan ka? Sun ce mashi ₦20,000. Sai ce a tashi ka.
Ta ishe ka?
As a family man concern. A ce 20,000 tana isa ka. Fi sabilillahi.
Face to face ya gaya ma wannan.
Face to face. Rimin kwanan ganowa shaida ne, shi kai ne shaida ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala wallahi wallahi shaida.
Subhanallah, siyasa.
Amma saboda soyayya da biyayya, wallahi bari faɗa maka Dr. Anas, tun daga Baturi abin da ya yi ƙasa, 'ya'yan jam'iyyar APGA da duk wani wanda zai shigo gidan Wamban Shinkafi ya yi siyasa, wallahi bauta maka bai. Na rantse da Allah da
To amma na so kai mai ending story nan, ya ba da sunanka cikin wanda an ka ba mukaman ga?
Wallahi ban ciki.
Cikin wayan ga 10% din?
Mutum 10 da aka ba da.
Eh.
Mutum 10 nan da aka ba da.
Baka ciki. Kuma ka haƙura ka tsaya.
To ya zan yi? Saboda ina so ne kuma ina da yaƙinin cewa ni ba zan ci amana shi.
Subhanallah.
Amma kuma ina son in ci gaba.
Gaskiya ne.
Ina son in ci gaba.
Ƙwarai ku.
Saboda gida na yanzu girma yake yi. ‘Ya'yana uku.
Kuma rayuwa ma ba ta da garanti ma.
Sannan idan Allah ya ƙaro ya kawo lokaci, idan na mutu an gama da ni.
Shikenan.
Domin akwai waɗanda na mutu cikin gidan, waɗanda har yanzu ba abin da an kai musu. Ko aka ribi iyayensu ko ƴan uwansu an taimake su. Zan ba da misali da Ciya Lady, wani yaro da aka ce ma a wadda Ciya Lady. Nan gidan yayi zama ana gwagwarmaya da shi. Ya dafa abinci ya yi miye da sauransu. Babu irin ƙoƙari kai bawan Allah nan har ƙoƙarin yayi voice ya ce mai don Allah da baba ka taimake ni, ina cikin wani hali.
Lallai.
Wallahi bai taimaka ba. Allah ya shirya wata. To ga wannan lokacin sai ya ce babu damuwa. Ashe tambayar da yamman Appointment ne mai girma minista a lokacin yana gwamna ya neme ya ba da a sa mutane. Shi kuma yana kallon ni bai ban cancanci ya sa ni cikin wanda za su benefit.
Yasa hikima sai To lokacin da kaga an ba da sunayen ba naka, ya kaji?
Wallahi ban ji daɗi ba, amma wuri guda kuma sai na ji daɗi, saboda mi? Akwai waɗanda muke tare ana gwagwarmaya.
Kuma sun samu.
Kuma sun samu. Wallahi sai na samu nutsuwa. Na ce to Allah ne bai saka.
Bari zan dawo gare ka. A dattijo, a iya shekarun da ka yi tare da Wambai, ka taɓa zaunawa daga kai sai shi ka lurar da shi irin matsalolin da kake fuskanta na rayuwa? Because wani lokaci su manya in sun kai wata gaba, akwai abin da zaka presuming sun sani ko kuma ya kamata su yi shi, amma tsakani da Allah common sense bai auna musu in ba an jawo hankalinsu ba. Misali, ka yi yunkurin ganawa da shi ka faɗa mai matsalolin da kake ciki kuma da buƙatar da akwai ta ya taimake ka?
To, abin da a bayani na gaskiya, kowane mutum akwai wanda kake iya ɗaukan magana ka kai ne. Ka gani, a matsayina ɗan union ne, a cikin tasha nake, babbar tasha. Ɗan union nake, ina aikin union. Lokacin da ya shigo cikin gwamnatin Matawalle, ni da kaina ni same shi, ni ce ranka yadda ya ce na ni ce a cikin kujerun ga na union.
Tunda dai ƙungiyar ku ce, ba wani abu.
Ƙungiyar mu ce, cikin kujerun ga na union, ranka yadda kujera guda ka ce a bani.
Ka sa a bani wani mukami. Gaskiya ne.
Ya ce to ni ƙarami ne iri na zan ta yi in yi magana union?
A'a.
Ni matsayina.
To ba kai zai sa an yi ba.
Ni matsayina zan yi magana union? To wanda ya mawa ga magana haka ka buƙata, haka tunkara ce da wata magana, sai ne ta batun abin.
To ya mance lokacin Abdulaziz tsaye an ka ba dan kuka mai rahu da yana dan mahora kuma gwamna ne.
To ya shi to ne shi Abdul Aziz ai.
A wai misali, ai ana kallon kowane mutum me zai ribanta ga mu'amalar shi.
To ai ba in ka ɗauko magana Abdul Aziz.
A'a, na ba da misali ne da shi.
Daban ne da kowa a jihar Zamfara wajen taimako. Shi daban ne da kowa a jihar Zamfara wajen
So dai ka sai ma, to kai yanzu ka shiga cikin mutane 10 da an ka ba mukami.
To ni ko sani na in ban da wanga ya faɗi. Ko sani ban yi ba.
Kai dai ga kai baba kana bai kawai.
Gani nan dai ina ta yin shanu ci.
To yanzu azumi, sallah karama ko sallah babba, mi aka son abin da aka taimaka maka da shi daga gidan Wambai?
Daga gidan Wambai.
Misali, ai mun san season ne na siyasa.
To wani lokaci ai ka san Abubuwa, wani lokaci abubuwa sukan dan canza. Wani lokaci lokacin gwamnatin Yarima akan ba mu sa da rago.
Ku wa ku sai a raba.
Eh, yan an ka je an ka yanka sa ɗin nan, rago sai a bar mai shi state chairman. Ka gane ko? To ana dan yi muna wannan. To can da tahiya ta yi tahiya, akwai lokacin da koyaushe shi gaskiya guda ce.
Eh, ƙwarai ko.
Yakan dan bani rago, yakan dan ba wasu rago. Kiwon bai. Wannan gaskiya tsakani da Allah yakan To amma Abubuwa sun ka tahi, sun ka tahi.
A dama ai kai ko bai yiwu a ce mutum bai da wani.
Sai abun ya koma komi ba a samu. Ya kai matsayin ba a samun komi. Kuma wani lokaci akan dan kira mu a dan jajjafa mana wani dan tiyoyi hakan ga, sai mutum ya tai gida dai ya hankuri dai an shiga karasa.
Amma ba magana a ware ma buhuwa azumi ya zo ko sallah.
A ware ma buhuwa. Wannan irin buhuwa.
To ana ga ko mu da yan jarida dai ana yi, akwai hikimomi wanda yake mana, misali mu da ma ba cikin gidan ba.
Mu ba a ware.
Tsakani da Allah. A honorable, a kaji narration din bawan Allah ga kuma abun is shocking, saboda ita mu'amala kamar da muka sha faɗi. Yanzu na buɗe gidan TV gane domin akwai abin da ka son ribanta, ba don ɗaya ina so a ce yana da gidan TV ba. Komi ne akwai abin da mutum ka son ya ribanta daga ciki. Yanzu tambayar da na so in jefa maka shine, lokacin da kuka fahimci dai kila riba irin ta siyasa ba za ku ci amfaninta ba, domin inda an kai to kana dibin in za ka reflection a matsayin kan ɗan siyasa, za ka duba inda ka hito da kuma kila inda an ka dosa, sai ka yi ma kanka hukunci bisa ma'aunin da za ka aza. A bayan wannan abun ya faru, akwai zargin da ya biyo na cewa bayan kun baro Kaduna an ma samu matsala tsakaninku, domin kuɗin da kun ka kun ka samu rabon su ya zama muku lalura.
Kaduna ko Abuja?
Bayan kun baro Abuja, ina gaskiyar cewa kun tai an ba ku kuɗi, rabon kuɗin ma ya kawo tarwaci tsakaninku, ku wa'yan ga wa'anda kun kai canjin shekan na ubangida?
To wannan magana soke buru su ce. Abin da ya taya musu da hankali, sun ga kasan idan al'umma na haɗu, ana tunanin za a samu bambancin ra'ayi.
Dama.
Wanda mu Allah ya taimake mu, tun radda mun ka fara wanga mu, sai dai a jehe ka da magana don aji ko za a samu wani abu na labari na mi kuka yi. Allah ya ruha mana asiri, mutum guda in ya buɗe baki ya ce ai kaza, kowa zai ce sami ina ba.
Saboda akwai haɗin kai.
Dama mun gaji can, ko da mun ka hito da ma wahalce muke, mun san wurin nan Mun gaji da shi don an kai hagen duk abin da duk wata wani taimako da tuwana a magidan nan babu shi. Don haka yanzu ma ita haka ba da. So magana wani ya ce wai an ba mu shi, in ma ka ji an ce an ba da kuɗi, ɗan jarida har ana ta rigima kuɗin nan sun kai kuɗi.
Eh, to amma an ce To amma an ce miliyan 5 ne, bari in jiwa ma da bari in jiwa ma ku kun tafi ku kusan 40 ko 50, ɗauki miliyan 5 an ba ku, rabon su ya zama lalura.
Da an ka ba mu 800 mun faɗa. Su 800 ka kaɗa min su.
A miliyan 5 ta 800.
Abinda muka je gidan jagora mu 23, waje wurin Matawalle waya mu 23.
Matawalle. An ka ba ku miliyan 5 ga yadda sun ka faɗi.
An ka ba mu miliyan Har biyar ce aka ba mu.
Eh, to haka sun ka faɗi.
Kana ji ko? Ita kuwa ga mun tahi mu 40, mu 46, an ba mu 800. Kuma bari in faɗa maka Alhaji, duk yanzu ga harkar siyasa, in nisan kana siyasa, shiyar ku, anguwar ku, abokanka, yan uwanka, yau in ka ɗauki taguwa ka hito, wani ina an kai za ni wuri kaza, da mutum ya ji kalmar nan ta siyasa ce, wallahi yana expecting in ka dawo ka samu ga yan mai.
Samu aka sa aka kyautata ma zato. Ƙwarai ko.
Kuma haka ne, waɗanga kuɗi da sun da tsone masu ido suka tunanin kuɗi na kai mu gidan minista. Wallahi haɗan shage shagu mun ba mu ba, haɗan shage shagu wanda muka zama ƙin mu ne, wallahi ba kuɗin.
Da kuma sun ce yanzu kuna To ya
A cikin su haka ji cikin su masu magana.
Cikin su.
Akwai wanda ce Allah ko ka ta a same wahala ɗaya suka girma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Cikin su kuma yadda ta faɗa maka wannan.
To amma yanzu sun ce dama ya kamata ya gano roƙon da kuka yi cewa bari ku kai ga Abdulaziz, kuna son ku dawa shi ne ku kai gare, domin kun san akwai wanda hishi siyasance.
Shi Allah.
Kamar yadda kun ka dawo bai kun kai ga Matawalle, yanzu ga kuna son ku dawo Matawallen ku kai ga jagoran, the same jagoran da shi wan bai alƙawarin zai kai kuri ne.
Abdulaziz dan siyasa ne. In ka ga muna ƙoƙarin mu tai wurin Abdulaziz mu jaddada siyasa, ba magana ka tai bida kuɗi gidan Abdulaziz, mu ba da kuɗi muka tai bida ba, dan yan kuɗi muka bida ba mu zama gidan wani shekara 20.
Gaskiya.
Yayi
Ga wasu sun hada siyasa bayan ku kuma sun samu wani abu.
Mutum ya tara jib jib, ya tara ya gina gidaje, ɗiyan shi dukan wajen yaron shi uku ne gira ba mu da ɗiyan mu.
Kuna da su kuma kuna son su zama graduate.
Ta 12 garan.
Tashin hankali.
Ban son su yi karatun boko.
Ƙwarai ko.
Ban son su yi arabiya.
Ƙwarai.
Ban son in taimake su.
Kana son su shiga jib.
Ban da yan uwa Na ɓangaren uwa duk ban son in taimake su.
Su yi takara.
Sai in yi wa shekara in shekara da kai ba mai wata mu'amala ba. Kuma hulɗan nan alhaji siyasa, duk sadda ka ga an kana jagora na siyasa, in aka kira ka an ka ce wani gashi da kai da mutanen ka, abin da ya kamata in ka ci kashi biyu ka ba su kashi guda.
To To wani a wani bari ma tambaya, wai in an ka zo kakar zaɓe, shin yadda muka gani ana yi wasu gidajen siyasa, an so kuɗin mu ɗauki 2023 ɗin nan ta ma in can da kila kuɗi shi ka zo ya horoto kuɗin shi misali, tunda ba gwamnati a yanzu a 2023 da gwamnati ko mun ga da an kai kason kuɗin ga kowane jigo an taimahara an kaso an bashi misali.
Karancin wanda ma bai adalci ba.
Shin ku da an ka zo ya an kai wallan kuma an ka wallan muku ko mazaɓin ku, don mu mun ga da an kai wannan a'a da mi kun ka je kun kai siyasa kun ka ciyo ruhunan ku, don ba a siyasa ba kuɗi.
To ani ba- Ai da cewa kai A to Z in baka labari. Ba magana wagga ɗaya ba, ai mun wanzu
A ni wai ina ba da wanga misali ne, a'a.
2023.
A 2023 A'a.
Ai ba takara kai ba, abin da muka ɗauka mara gehe yake.
Ka fahimci abun nuhi. Mu mun san yadda an kai duk wanda a jigo ga mu'amala ta siyasa, mun san akwai yadda an kai kasafi an ka ba kowa.
An ka ba kowa.
Ƙwarai ku, shi kuma da niyya ya tai tunda yana da magoya baya ne, shi ma a kasa mu wanda ka iya kawo mazaɓa ya kawo mai magana ce ai ta abai.
Mun ga ana yi, mun ga wanda aka yi, mun san wanda aka yi, amma ban san akwai wani ɗan gidan nan wanda aka kira aka ce ta ko ga wani abu ta kara mutuncin ba.
Yanzu zaɓen 2023 da an ka tashi kawai sallama ɗaya kun kai kowa kai kai ne.
Kawai ga magana ansar ta babu. In ka ga an kira ka ta huwa gwada babban rigar ka a gane mun bayyana da jama'a. A gama a baka 10,000, 5,000, 20,000 babbar kyauta sai an ji. Ina rance maka da Allah tun zama na gida ban bai ɗaya rana in ce na amfani da kuɗin da na kai naira 50,000 ban san rana ba.
50,000.
Shekara ko Ni dai na bugi tenuwa uku da shi yana takara.
Dunkule ya ɗauke su ya baka.
Tenuwa guda bai takara. Ko kai shi 2023.
Subhanallah.
Kuma ni na yi takara 2015.
Kuma ba a agaza ma ba.
Kuma na sa ko in faɗa ma wata gaskiya da kusa har gona sai da sai ni kafe da ita. Gona ta guda sai na tai kasuwa na ce a bani kuɗi don ina tunanin a taimakan ko daga jam'iyya ko daga reshi, na ji shiru kuma ga al'umma na zuwa gidan nan suna ga ɗan takara da kowa kai tunda siyasa Zamfara buɗe take. Ko takarar kansila ka hito baka da kuɗin da zaka ba mutane ka wani ka lalace.
To yanzu A ƙwarai ku.
Mutumin da sai ranar zaɓe alaje ka haihuwa sai ce ku bai lahiya ka tahe mutanen Zamfara in suna zaɓe ne su zaɓe shi, in ba su zaɓe ne su bari, ai sun san wahalar da suke ciki.
Banda ya riga ya sai da ku.
Yanzu bari mu yi zagaye guda guda mu rufe. Abinda suka faɗa jiya cewa yunkurin da kuka yi na cewa a baku dama ku zagaya ƙananan hukumomi domin ku ida kwashe ke sauran mabiya bayan, suna magana cewa kawai wankiya ce don baku da kowa. Ina shin kana ganin idan yanzu misali za a yi muku full a ce ku zagaya, APGA tana da mutanen da kuke iya an shikewa hannun Wambai kamar yadda kun kai kirari, tun da kun ce ku adda mabiyan shi bai da su?
Alhamdulillah. Dr. Anas, kwata-kwata ba a yi sati ba mun yi makamancin wanga taron abu gudu lokacin. Kwata ko sati ba a yi ba.
Inda shi shugaban ku ya hito.
Inda Ainihin shi shugaban tahiyya yake jagora.
Wanda an ka ce bai da kowa, don ko jiya sun haɗi bai da kowa.
Wanda aka ikirarin bai san kowa, bai da kowa bai. To alhamdulillah, idan ma za mu ɗauki cewa bai san kowa ba ko kuma babu kowa, duk su ko shi jagoran nasu shi adda al'umma, ta za mu yi mutane su san mu san su?
Ba zai yi ba.
Dalilin da yasa na ce haka, idan an ka tai taro tare da shi Wamban Shinkafi, bai da buƙatar wani babban mutum na jihar Zamfara ya san ka.
Subhanallah.
Idan ya san akwai yadda za a yi blocking ɗinka kakkatai wurin wani babba, to zai yi. Zan baka misali, akwai wani lokacin da ina farko farkon kusanta shi, dan na siyasar Mamuda, ni da cikin gidan Mamuda ne. Sai muka je Shinkafi, muna kan hanyar dawa, mun kawo daidai nan wurin gidan gona na Albisi da baban Mamuda.
Na sani.
Sai muka yi sauka, sai ce a jira Mamuda ne tafi za su gaisa. Sai ga Mamuda ya zo. Ni kuma ga lokacin Bayan ya sauka gwamna.
Yana gwamna ko bayan ya sauka? Na'am.
Ni kuma ga lokacin ina son in gaisa da Mamuda.
Tunda ya san ka.
Ya sani. Sai na dibi kuma ne wani tunani, gidan gada nake tare shi bai son manya su saka, kada in in mai da shi.
Kuma da ka tai shi gaisuwar sani zai ma, to kaga an samu matsala na.
Gaisuwar sani. To sai na dan shiga yadda damuwa. Daga ƙarshe shi kuma ko da juya haka shi ban shinkafa ya ga ina nake, sai bai gani, sai gani baya ne, yana gani na baya ne, dan mutum ne mai zargi wallahi kowa a kai. Kaga da Yusha Umarin ga da mai samarin ga da Faron ga da duk wani wanda ka magana, billahi la ilaha illa huwa, babu wanda ya ɗauka ya bashi ya aza shi saman yatsa haka, wallahi har yake mai hannu, wallahi haka ya musu.
Dungu.
Wallahi tallahi billahi, in ba Allah ya kawo canji ba sanadin wanga abu da ya faru da mu da shi ba, wallahi bai taimakon su.
Allah.
Dalili shine idan har yaronka, protocol ɗinka zai iya rasa aiki, Allah ma ruhin asiri na ka taimake shi da jari. Ni na faɗa mai, na ce ina son ya taimaka ko da jari.
Sai ka yi sana'a.
Amma ya kasa. To ta ya nika tunanin zai iya taimakon wani? Duk wa'yan da suka ga magana, ni na hi su gwagwarmaya cikin gida ne, kuma kai shaida kai.
Ƙware ku, ina san ka sanin ƙware.
A wannan rana da muka haɗu tare da Mamudu da shi, sai zargi ne ya bashi, to ko ɓanna na gidan Mamudu nika son in ɓoye. Sai jo sai ce Jamilu, na ce ya salasi sa, sai ce zo, sai riƙo hannu, sai ce ya salasi ga mutumin ka. Sai ce a kawai to ka Jamilu, to ai Allah da ya taimaka shi ya kwashi kafiya kuma shi kafiya, to Allah ya taimaka, amma ba aiwa bai wa yaro ka riƙe shi amana, mutum ne yaro ne mai mutunci ko yana da amana.
Ya gaya mai haka?
Ya gaya mai haka.
Kaga in wani zargi ne yake da to.
Bayan mun dawo Gusau, muna shigowa ya cire hula aji, ya cire malumalu na ɗan so ta zan lunki, sai ce zauna nan, yau kai ka zama ɗan gida don Mamuda ya yanta ka.
To tun can inda an ka hito kenan.
Ya ce yau Mamuda ya yanta ka.
Subhanallah, kai. Wato karatun siyasa na da yawa.
Wato ni bari in faɗa maka Dr. Anas, wallahi ban jin daɗin abin da ka faɗa.
A babu gaskiya.
Wallahi ban jin daɗin su. A tunanina yadda muka zo muka yi taron nan, lokacin da first taron da muka wanda muka yi kamar mu 50 ɗin, aka yi posting ɗin shi ya gani bayan shi shugabanmu na jami'ar APGA na jihar Zamfara, Honorable Salisu Bature Bungudu, ya kira shi mana Kaduna ya yi ɗan ƙarin wani abu dan al'umma su ɗan dawo cikin fara'a, bai yi ba. Muka ga cewa wannan action ɗin a zo a ɗauki wannan action ɗin, kamar yadda Honorable Awala ya ce, inda ɗan siyasa ne hankalin shi zai tashi ga akai Structure ta ce za ta rubuce ko ba dan komi ba, ko dan kada mutane manyan 'yan siyasa ire-iren shi su ga cewa eh lallai mutumin ga yayi abin da mutanen shi sun guje shi.
Ƙwarai ku.
Sai bai yi ba. Ya koya magana, sai ya fara kiran wasu. Ni billahi la ilaha illa bai fara kira. Dan ya sai da mun kai.
Bai kiran ka?
Wallahi bai fara kira. Dalili shine na tura mai text cewa ina na kwanta da yunwa, na tashi da yunwa, na wuni da yunwa, inda ya waga ƙasar mai aiki ya karkara.
Wallahi wannan Wallahi ballantana wanda bai da.
Bai aiki. Shekara ta 2 da wata 2 a yau ba a sa albashi, kuma kasuwanci yake.
Akwai damuwa.
Taimakon Allah, Allah ya yi alƙawarin bakin da ya tsaga bai hana mai abinci. Ya kira ni ya zazzage ni tas.
Akan wannan text ɗin?
Kan wannan text ya ce na mai laifi. Har yake ikirarin ya taimake ni, yana biya min haya duk shekara. Sannan zuwan da ya yi a wannan lokacin cikin watan 8 ɗin nan, ya zo bai wuce sati ɗaya ba, ya bani 20,000. Amma yanzu na zunguro mai text ya taimake ni. Quite okay, shekara 10 da wata 6 da ne da shi, ya bani kuɗin haya ɗaya ɗaya biyu uku.
Ko ya baka Alhaji, ai hulɗa shi kake.
Na farko ya cika mun naira 10,000 a lokacin ina farkon farkon hulɗa da shi. Ya ce man idan 50,000 ne nake biya a lokacin gidana na wanda nake zaune.
Ai Alhaji, maganan ma ya biya mahaya ka aje ta, ai mu'amalar shi kake yi. Kai ma akwai sabis ɗin da kake mai randare.
Ya cewa ni nan mai na wahala da ɗauki 20,000 ya bani in faɗa mai na ce shi ba haka ba.
To baba, yanzu ita wagga mu'amalat.
To.
An ce dai yatsa ko ta lalace yana da wahala ka cire ta ga hannun ka kayas. Kana ganin yanzu ga yadda ake raɗe raɗi yana neman ai sulhun ku, kuna ai ba da dama ta sulhu?
To alhamdulillah.
Idan ta kama, saboda dai shekarun da kun kayo ba ƙarya ba ne, kuma dama shi saɓani is natural, dole ana iya samu ko tsakanin miji da mata ko tsakanin mahaihi da ɗa. Kana ganin yanzu akwai hurumi na tunda an ce shi zai nemi a sulhun taku, domin tarwacewar gida musiba ce, musamman irin ta gida irin na siyasa. So kuna iya ba da wannan hurumin ko kun dai kai ƙarshe dai za ku ku bi ga Allah?
To alhamdulillah.
Misali kai da addattijo in za To.
Na ji daɗin wata magana taka. Ka san kowane al'amari akwai jagora.
Ƙwarai ku.
To waɗanga jagororin da sun kai yaƙi sun ka jawo mu ga halin yanzu, tsakani da Allah, duk inda sun kai can mun kai.
In sun yadda a sulhunta.
In sun yarda mun yarda, in ma ba su yarda ba mu ba mu yarda ba.
Kawai dai kun bushe
Dan mun yarda da tahiyar su, wallahi mun 100% wallahi mun yarda da tahiyar su. Tsakani da Allah, duk inda sun kai can mun kai. Yau yau yanzu nan ma da muke nan ne, in sun ka buga wayoyi sun ka haɗu sun ka ce daga yanzu mun koma gidan Bawambai, mun koma.
Babu ba ja.
Ba ni Na yarda da jagorancin su, kuma na yarda da ikon da Allah ya muna.
Kaga ƙarshen biyayya irin ta siyasa. Kuma jagorancin gada shi ya haddasa shi.
To.
Shi ya haɗa shi, don haka in ya yi kyau an sani, in bai ba an sani.
To. To.
Honorable, yanzu shi Bature da aka magana cewa ba ma dan APC ba ne duha da gidan da ya kai. Shin APGA ya kai ko APC? Shi jagoran naku.
Su aka zargi ne.
Yaran Wambai jiya nan sun haɗi.
Na da kaga kacce yara.
Eh, misali.
Bari in faɗa maka, ba Bature ba, ko ni ne da ina ce mai APGA aka ce. Wanda wani suna.
Yadda aka kira shi Sani mai APGA shi ma.
Amma ni na ashe kati, ina da kati na APC, kuma radda Wamban Shinkahi ka je ka diba bidiyon shi. Radda yayi ya ce ya koma APC, da ni aka yi biki, na riƙa tsinciya, na taka rawa, na yabi jam'iyyar APC, na ashi makirfan na yi.
Wai duk jikin ga naka yan ta kamfe ana rawa da kai.
Da ƙwarai da ka taka rawa, ko yanzu ka sa kiɗi na taka rawa saboda an koya maka. Kana ji ko?
Yes.
To saboda Allah yanzu ko ni na ce ma yanzu mai APGA aka ce. Ban da wani suna da wuce mai APGA. In kana son kai sauran gane ni ko garin mu Ko nan gosaurori, inda ka zawo, inda ka mu'amala.
Ko ban gudu.
In kana son ka kira a gane ni fa guda. Ina a wani mai APGA da gudu za ko ƙaramin yaro. Balle Bature.
Gaskiya kam. Tunda ni wallahi ko ga lamba ta Bature abu ga an rubuce. Lamba waya ta misali, to ai.
To magana Bature yayi wanka, yayi wanka, ai wannan magana kawai suna son ne wai su dai kare shi ga darajar da Allah ya mashi.
Tunda ana ganin yanzu ya jawo wata tawaga zai samu tashi ɗaukaka ta siyasa.
Kusan in ba Jama'a ba shi. Kuma duk mutanen ga Alaji local government goma ɗaya ɗari 700 da Local government ce mazaɓun.
147 mazaɓun nan. Mazaɓu 147.
Duk wani wanda ya tafi APGA Bature ya sani ba amma
Kuna ƙara jaddada maganar ga cewa shi bai san su ba.
Ina ƙara jaddada. Yanzu tsaka ji nan wurin yan mutum huɗu za a kawo su magana nan. Wallahi sojan haya mun gani don mun san yan gidanmu. Mu ko yanzu duk hoton da mun kai, mun saki hoto ya kai so takwas ko bidiyo so wajen so biyar a hito.
Amma ko su sun jehe ku ce cewa sun ga sojojin haya cikin
Wannan ne.
Yanzu
Sojan haya.
A ba su faɗa mai, amma dai sun ce cikin bidiyon ku gaban minista mutum huɗu zuwa biyar suka iya tantancewa ainihin yan tahiyar Wambai.
Bari faɗa ma. Tsaya gakka
A wani ina mai doma da maganan ne.
Kakka wahala kanka, waɗanga mutum huɗu da zo nan ne wurin ka, ai ka riga su ko?
Na gani akwai wani Saddam nan muke da shi ma.
Shin wakilci mutanen Anka. Ni suna ne.
A ni ba ka jin daga baki.
Tun huɗu Anka na hannun malaji, wanda a Anka, wanda a ce mana Anka ainihin dan APGA yana hannun malaji. Wanda muka yi APGA tare da shi, wanda kuma tare da shi coordinator ne na tafiyar gidan Wamban Shinkafi. Tare da shi muka je wurin minista, minista ya gan shi, ya gan shi, sun gaisa. So wani ya zo ya ce mana da Anka yake, da Anka yi mi. An ka yi mi to.
Sannan Honorable Anas, ni abin da fahimta.
Bari ka session ɗina ne.
So magana mutum ya magana Bature, Bature tabbas dan APGA ne, zamar da yi wanka ba.
Yanzu dai ne zai ɗauko tashi tawagar.
Amma biyayya Ta jawo shi, biyayya Wamban Shinkafi shi kai shi APGA, sannan kuma duk abin da zai yi na rayuwa sai ya yi shawara da shi.
Shi a halacci.
Bature ko tun suna tun sar da Allah haɗa su, mun sha mu kulla mu'amala wadda bata shahi siyasa ba. Wallahi tallahi in ya kira Wamban Shinkafi ya ce mai ranka yaɗe ga abu kaza zan iya ce ba ai, wallahi ta ƙare.
Ya haƙura.
Wallahi ya haƙura.
Gaskiya ƙarshen biyayya dai kenan dai.
Wanda ko mu bai da mun kai zuwa yau, wallahi shi ya ja mana. Saboda rayuwa ce nan duniya ga da ka gani nan ɗaya da adam ka iya taimakon ka.
Ƙwarai ko.
Mahaifinka da ya ka nan duniya.
Ba ma maganar duniya ba, taimako lokacin da akwai dama aka yi ne.
Yawwa.
Ba ma maganar duniya ba.
Sannan sadda APGAn muna ganin kawo komi ma da kanshi ya kai mana. Ai ba mu taɓa challenge ɗin shi ba.
Gaskiya ne.
Amma ai muna gani.
Kuna mai uzuri.
Muna gani. Ko sadda muna APGA, wallahi tallahi ni in Wambai na da kuɗi na zo na kalli hakan ina ganewa bisa kaya yake.
Kana ganewa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, rashin zan yi kuma tabbata. In bai da kuɗi na san bai da kuɗi dan tare muke. To balle Bature.
Subhanallah. Gaskiya.
Bature bai yanke katin kowace jam'iyya batun na APGA da ya yanka kuma an kai zaɓe, amma har yanzu to an ba yau da muka ce mun ba gidan bashi ka yaron bashin ka haidi na har abada.
Gaskiya.
Don tarihin duniya ko tarihin rayuwar shi ba zai karkare yaron Wamban Shinkafa da taɓa zama na waɗanda shekaru.
Wallahi bai cika sai kasa. Kuma ko gwamna ya zamo.
Kowa ya zama kuma.
Gaskiya ne.
Kuma har gobe dukkan muna matsayin ne gida za mu tura shi, akwai mutunta, akwai daraja. Kai bari mu faɗa ma da jarida wagga hulɗat. Duk wanda a ciki dukkan mu wayan gara da kaza suna surutu su ma bari.
Kasu iya ɓata
Saboda tona ma junan mu asiri ne muka yi.
Kuma ba daidai ba ne.
Wanda mun san sirrin yanzu na akwai sirrin da dole ɓoyewa muka yi. Wallahi tun da muka fara hulɗa gaban mu taɓa zuwa muka ce wane kaza, wane kaza, wane kaza. Amma saboda sun zo nan ne har sun fara ɗiban mutane suna cewa wane. To ko gobe wallahi akwai maganganun da in mun haɗu sai hankalin su ya tashi.
To yanzu minti 1, mi kake so ka ce game da wagga dambalwa? Kowa zan bashi minti 1 sai mu rufe.
Wato gaskiyar magana, na daɗe ina mamakin yadda shi Wamban Shinkafi ya yadda a yi faɗa tsakanin mu da shi ko a yi challenge ɗin juna. A matsayin shi na mai gidanmu, na yi tunanin idan har da muka yi wannan taro na farko, kamin A ta wurin minista a yi wani abu.
Kamin ma a kai ga zuwa wurin minista.
Ya ga taron mu na farko, ya ga yadda muka taru, kuma yana da yaƙinin mu ne jigajigan shi, mu ne waɗanda aka iya gida ne, mu ne zuciyar gidan shi, mu ne ƙahon gidan shi.
Gaskiya.
To a tunanina ko da bai kira kowa ba, zai selecting ɗin manya.
Ya ce kai ku zo Abuja mu haɗu.
Ko ina neman ku ko Kaduna ko Abuja. Ko ya shigo mota ya zo Gusau ya kira kowa.
Abuja ma inda yake zuwa. Ya kashe wuta ya koma.
Ya kashe wuta ya koma. Wanda ya expecting kenan, saboda yana da girma da daraja gare mu.
Gaskiya ne.
Amma sai gashi ya turo yara suna challenge. Kuma wallahi tallahi billahi yaran ba su yawa. Kuma wallahi wallahi ba su yawa.
Ba su iya.
Wallahi ba su yawa. Saboda kamar na fara ma bayani, wallahi ta kiyace su. Wallahi ta kiyace su. Wallahi ta kiyace su. Su kansu ba daɗin shi suka ji ba.
Subhanallah.
Su kansu ba daɗin shi suka ji ba.
To duk ikirarin da suka jiya su sun gamsu sun wadatu.
Wallahi bula ce. Domin bari ma dan kira ma wani dan bayani kaɗan. Lokacin da aka ba da appointment ɗin na mutum 10, akwai ciyaman na Birnin Magaji, Honorable Isa Birnin Magaji. Da ya zo shi ya kira meeting. Ina ganin shi ciyaman Bature zai iya tunawa. Sai ya kira meeting muka haɗu nan. Aka kira meeting aka yi maganganu. Sai Isa ya tashi sai ya ce ranka yaɗe, mu muna ƙorafi akan an ba da makamai na gwamnatin Bello Matawalle, amma mu can wa ba samu.
Gaskiya.
Amma mun san ba laihinka ba ne. Laihin mina haikai ne da Najibu PNK da Jamilu Empire Protocol. Su ne a tare kai kowane lokaci, su abba su da buƙatar yana zo na sama wannan 3 seater din, sai ya je sai ce kai Kai ka ce musu kana cikin masu appointment? Na ce to tambaye su, duk wanda ya kiran ce mai nake wallahi ban ciki. Buɗe bakin Isa sai ce to mu ma haƙura. Dan ka mu cancanta.
To amma ko ke tsin Najibin mun ji wani hypothesis cewa ba a hausa suna ne ba, wurin Kailis shi ma ya zaga ya maka suna ne, mun ji wagga.
It's a different
A mun daɗe da jin wagga nan.
Wannan is a different.
Don ni abokina ne, an haɗa min cewa babu suna ne, shi ya zagaya kafe ya canza list, amma ban san gaskiyar magana ba.
Abin da ka so. Don Allah da mu da su zama mature. Don Allah su yi mu yi hulɗar mu.
Bambancin ra'ayi kada ya sa
Abin da na ɗauki wa mu'amalar. Ni na zo na buɗe kasuwa unguwa ta A. Sai na ga kasuwanci na bai tafiya.
Sai na canza
Ban samun ci gaba. Sai na tashi sai na koma unguwa ta B.
Babu laihi.
To dan me mutanen unguwar B za su dawo su yi challenge ina su ce dan me na bari?
Tunda su ya kamata su yi promoting business din ma.
Ni wani buɗe sana'a Ba su sun kaman jari ba.
Su da ya kamata su yi promoting business din don ka tsaya.
Don ka.
Shi an magana.
To wannan dalili yasa nake kira gare su. Tun daga shi mai gidan namu. Dan ba mu gwada ce mai gidan mu.
A mai gida ne hako gobe.
Dan ba za mu yi butulci ba kamar suka jiho da kalmar butulci. Wallahi dukkan mu tun daga bature mai jama'a walwa ai duk su sun saboda wallahi ba wanda ka butulci ba. Amma dai muna son mu ma iyalan mu su ji daɗi. Muna son mu ma mu ce mu san cewa muna iya taimakon kowa. Gwargwadon namu hali.
Shi ya tsari. Baba, mi za ka ce cikin minti guda game da wagga hulɗa, in akwai wani abu wanda haka son ka faɗi, ra'ayi ko jan hankali a matsayinka na dattijo?
To abinda dai a jan hankali gare ni guda ne. A kamar su mutanen mu waɗanda mun kai wa tahiya. Su nake so in yi magana a kansu.
To.
To tsakani da Allah, wagga tahiya wadda su shugabanninmu sun ka jawo ya ce mai kyau. Wanda a zamanta mai kyau, tsakani da Allah akwai haɗin kai gare su.
Haka kuma aka so.
Wallahi tallahi suna da haɗin kai. Saboda duk abin da za a yi nan ba cikin ɗaki muke ba. Wallahi gaba ɗaya sun ka tara mu cikin ɗaki mun kai bayani, kowa ya jiya ga kunne ne. Ba wani wanda adda wani kaikai har mun ka gama abun nan mun ka taso. Saɓanin magana da ni ji an ce an yi baran-baran wasu sun zagi
An ce rabon kuɗin ya buwaya ba, wallahi haka suka faɗa.
To wallahi ba a yi wannan Gaban wanga, gaban wanga, gaban shugabanninmu ga su can.
Kuma su sani ko nawa ne an ka
An kai wannan.
Abin da shi gidan shi ba taɓa yi ba.
Shi shugabanmu wanda a tahiya ga tahiya, shugaban tahiya gaba ɗaya, shi ya ce duk wanda a ɗaki ya taho. Muka shige cikin ɗaki dukan mu gaba ɗaya, duk mun sani na. Ya karanta mana komi. Mun ka yadda da wannan abun. Mun ka ce to ga tahiya tsakani da Allah ta yi ce. Kuma akwai amana gare ta. Tun daga nan sauran mutane sun ka yadda da wannan abun. Shi shugabanninmu da shi wannan Sanusi Sabo da shi ciyaman namu. Bature mun gudu. Sun ka ce to tun da an gama kowa ya koma ɗaki ne, muka koma ɗaki mu su ahiya na yi mun ka baro gari.
Sai ina magana tashin hankali.
Babu wani tashin hankali ga wanga al'amari tsakani da Allah. Duk wanda ya ce ma an yi tashin hankali wallahi bai san komi ba.
Ko kuma ana bugun ciki ne dai a sani.
Mu ko ba za mu gaya mai komi ba dan ba tare muke da shi ba. Farfaganda banza ce, bai san komi ba wallahi.
To.
In muna tare da kai muna iya jan kan faɗa ma wannan abu ba haka yake ba. To kai abin da kake so ka ji wani abu ya shigo gare mu na tozarci dan ka tai ka faɗa mai gidanka. To ba ka samu haka nan in Allah ya so yadda. Mu tsinciya ce maɗaurin ki guda. Mun riga mun yadda da tahiyar shugabannin
Kuma yadda kuke haka babu tasirin da ba ku yi.
Wallahi Yadda muke da shugabannin ga namu, to wallahi mun ba su goyon baya, ba Bahaushe ka ta 100% ba.
Don structure ce. Ƙwarai
To mu mun ba su goyon baya miliyan bisa miliyan.
Shi an magana.
Masha Allah.
A yalla, cikin minti guda, mi a sharhi ko wani ra'ayi ko wani jan hankali da ya kamata a ce ka yi ga wagga mu'amala, ko ga ɓangaren ku ko ga ɓangaren su da kunka ja layi da su yanzu?
To ai kusan wurin magana ta ƙarshe na ɗan fara sharhi kuma na yi.
To yanzu ka yi na ƙarshe sai mu rufe.
Wanda an na ce musu waɗanga mutane da mu da su kowa ya san sirrin kowa.
Gaskiya ne, shekara 20 ba sama ga 20 ba.
Inna ta san karwa. In sun shekara zuwa su haɗi, in sun haɗi ɗaya za mu haɗa musu 10 don sun isko mu gida. Ko waɗanda duk tare da su mun kai ta tahiya ga mun kai tagwar mai ga muna tahiya suka kaucewa. Wanda ya zo bai da kuɗi gidan wan bai babu ko guda da ya rage yanzu. Waɗanga yara da suka ga suna zuwa ɗan sojojin hayan ne da na fara tahowa wanda na fara baka misali da guda. Kuma zan ta kawo masu in mutum nawa na zo wurin ga sun ka zanna sai mun hita mara sojojin haya.
Kuma za ku hidda ainihin mutanen kuɗin.
Kuma in mun zanna in mu dubu aka gani a haɗa sojojin haya ba. Ya challenge ɗin da na ba su. Mun ba su wannan damar duk sanda muka zanna.
Don haka wannan yarhe da suka yi cewa ku biyar ɗaya suka yi identifying gaban minista ƙarya ce.
Sanda mun ka zanna mun kai meeting. In dai har mun yada misal ɗin nan ga screen, to a kawo mana mutum guda da aka ganin sojan haya ne ko ba da shi an kawo wahala ba ko kuma bai san abin da aka yi aka ba ɗauko shi ɗaya mun gaba da.
Gaskiya ne.
Iyaka abin na faɗa musu amma dai jan kunne, don Allah kowa ya tsaya wurin shi. Siyasa ce, mun daɗe gidan nan, wasu dalilai sun sa yau mun ga ba mu iyawa tahiya gidan ga yanzu. Mun san abin da aka yi baya, kuma mun gama yanke hukuncin cewa ba za a taimake mu gidan nan ba, don haka yanzu mun canza wani gida.
Tunda
Gidan da mun ka tafi yanzu, ko da sun mana baka ta ciya ba za mu samu alheri ba, ba gurin mu sai mun samu abin duniya inda mun ka tafi.
Ne kun ka samu comfort.
Mun samu kwanciyar hankali yanzu, dan muka dawo, har mun ka ce mun ka dawo, ba mu ji an ma wani faɗa ba. Gidan da muka ce mun isko inda sun ma hi mu shekaru, mun isko Hassan Nasiha, mun isko Tijjani Gabdo Gaura.
Su Tijjani Odi, su Gabdo.
Duka gidan mara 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 ba aka yi da su, wanda kai ka taba zuwa gidanmu.
A ina zuwa.
Babu wanda za a kai awa 2 baka ji an ce kai misa kai kaza haka mun kai ta haƙuri. To don haka ba magana faɗa ba ce, su tsaya inda ta musu daɗi. Siyasa ta 'yan Najeriya ce, APC ce muka yi gida, APC ta ana ta yi gida gida. Don haka sun zaɓi wannan gida.
Ku kun canza gida, amma dai jam'iyya ɗaya.
Kuma sun ci gaba ai. Yanzu cikin su sai ai ma wani ciyaman ko
Ya hau matsayin bature.
Ya koma yana kullum yana hannun dama Wambai ko yan wasu kaya na zo a raba da shi.
Kuma tare na samu.
Motoci da ba mu hawa a ba su, mu kuma Allah shi ba mu.
Shikenan.
Masu kallon mu, a nan za mu ja akalar wannan muhawara da muka yi, kuma tsakani da Allah bayanai sun fita hili, kuma kowane ɗan adam kamar yadda muka sani zuciya ƙashi gare ta, kuma mu'amala kamar yadda na ba da misali, na buɗe gidan TV nan ne ba don ɗaya ina son a ce ina da gidan TV ba, akwai ƙaruwar da na kaso, ba haka na fara shi ba, kuma ci gaban da sa har muka kawo gabar da muke so. Kowa yana son abin da yake yi a shaidi ya amfana, kuma a ga amfanin ga jikin shi. A madadin su bakin namu da 'yan tawagar su da dukkanin wanda suka taimaka mana domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.